Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Husna ko Huzna na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. To wai yanzun ina sauran 'yan uwan tafiyar taku suke ne, na gan ku ku kaɗai, cewar Inna. Ai Inna tuni Ni'ima ta sanya yaranta gabaki ɗaya suka bar ƙauyen nan a cewarta. Sam ba wanda ya isa ya sanya ta zama a ƙauyen nan, wai in ta zauna a nan ai sai cuta ta kama ta. Ka ji fa Inna, ai abin na Ni'ima wallahi babba ne, gabaki ɗaya ta wuce inda kike zato. Wani gauran numfashi Inna ta ja kafin ta ce to wai duk ina Hassan da Hussein ne da irin wannan abin ya faru haka. Ai Inna tun da muka je gidan ba mu gan su ba, da alama dai ƙila wani wajen suka yi. A guje suka shigo gidan ba su zame ko ina ba sai wajen Inna, suna zuwa suka zube bisa jikinta suka fara kuka wiwi kamar waɗanda aka ma mutuwa. Ai kuwa take Inna ta gigice ta shiga tambayar su abin da aka musu. Dan ba ƙaramin so Inna ke wasu Husna ba, shi yasa duk abin da suke yi ba ta gani. Tana da kaso mafi yawa a sangarcewar su Husna, har ma da shegen tsokane-tsokanen tsiya. Don ko yaya aka kawo ƙararsu sam ba ta yarda. Nan za ta shiga kare su, wannan yasa ko Abba baya son taɓa su. Don yanzun ne za su zo su faɗa mata ƙarya da gaskiya, ita kuma ta hau kai ta zauna. Ke, wai lafiyar ku kuwa? Ku gaya min uban waye ya taɓa ku? Cikin turo baki Husna ta ce, ba Abba ne ba da mama suka yanka mana kajin mu haka kawai, kuma suka kwashe naman gabaki ɗaya suka ba waɗannan ƙattun. Ta yi magana tana nuna su Safiya tare da banka musu harara. Zaro ido Safiya ta ce, ke zan ci ubanki fa, don na kula kin yi bala'in raina mu, in ba haka ba yaushe muka ci maki kaji, ko har kuna da kajin da za mu ci ne shegiyar yarinya mai kama da mayu. Ta yi maganar kamar za ta dake ta. Ammi ko wani irin takaicin Safiya ne ya kama ta ganin za ta lalata musu shiri. Safiya za ta ƙara magana kenan Ammi ta buge mata baki ta ce ke ba na son rashin haƙuri. Wannan ba ƙanwarki ba ce, idan ba su ji sanyi a gunku ba a wajen waye za su ji? Ta yi magana tana kashe mata ido ɗaya. Ganin haka ya sa Safiya tunawa da shirinsu, shi ya sa dole ta yi shiru ba ta ƙara cewa komai ba. Turo baki Husna ta yi haɗe da murguɗe shi ta ce ni ba mayya ba ce, amma tunda kin ce min hakan wallahi za ki ga aikin mayya, kuma wallahi sai kun biya mu kajinmu da mama ta ba ku kuka cinye ko? Ko san mana ma ba ta yi ba, ta yi magana tana matso wasu munafukan hawaye. Salati Inna ta ce yau na ji sakarcin banza, a dake ka a hana ku kuka, yanzu ku da kajinku a yanka kuma a hana muku, to wallahi uban naku ya zo wallahi sai ya biya ku kajinku. Ke kuma wallahi kar na ƙara jin kin ciwo jikata mayya, don ba mayya ba ce. Daga haka ta tashi ta nufi inda ruwansu suke ta ɗiba, ta yi alwalar magariba tana gamawa ta yi shigewar ta ɗakin. Bankawa Safiya harara suka yi kafin Husna ta dubi Ammi cikin sassauta murya ta ce Hajiya, na ji kin ce wa Inna waɗancan ƙattun sun daki yaranki ɗazu ko? To yanzun ki bani ₦50 zan siyi awara, ko kuma na gaya wa Inna duk abin da ya faru. Kuma zan ce mata ke ce kika jefa mamansu a cikin ruwan shine suka jawo shi suka daki yaranki. Kuma wannan mai kama da abbanmu shi ma haka zan gaya mishi cewa da kuma wannan ma mai kama da abban namu shi ma haka zan gaya mishi. Wato Abi kenan. Ko da jin haka sai jikin Ammi ya fara rawa, zuciyarta kuwa cewa take na shiga uku. Waɗannan yaran in muka je da su kuwa anya ba mu jaza wa kanmu wata musiba ba. Yanzu ‘yan waɗannan yaran ne har suka san su ƙulla ma mutum sharri. Ke zan falla miki mari fa shegiyar yarinya. Ki je duk abin da za ki faɗa ki faɗa, cewar Surayya cike da jin haushi da masifa. Ko rufe bakinta ba ta yi ba Ammi ta dungure mata kai ta ce kar na ƙara jin bakinki a nan. Ita dai Husna tana zaune ta zuba ma Ammi na mujiya tana son ganin in za ta ba ta kuɗin, in kuwa ba za ta ba ta ba a yadda awaran nan ta biya mata a rai wallahi sai ta ƙulla mata sharri. Ammi kuwa ba gardama ta janyo jakarta ta ciro ₦100 ƙwaya ɗaya ta ba Husna ta ce gashi ‘yata ki ba wa ‘yar uwarki 50 ɗin kin ji. Nan fa suka hau murna kafin suka kwasa a guje suka bar gidan.
Suka nufi wajen da ake siyar da awara. Dafe kai kawai Ammi ta yi shiru tana aikin tunani. Kafin can ta ɗago ta ce yes. Assalamu alaikum. Abba ne da Abi suka yi sallama suka shigo gidan. Da sauri mama ta ɗauko musu tabarma ta shimfiɗa musu, dawowarsu kenan daga wajen Hamisu ɗan wajen hakimi, wanda aboki ne ga Abi tun yarinta. Tun ɗazun suka so su dawo amma sai shi Hamisun ya nuna musu gara su tsaya har su yi sallar magariba sannan su tafi. Haka kuwa aka yi, daga masallaci suka yo nan gidan Abba don a zaton su kowa ma yana gidan tunda sun rabu da cewa dukansu za su zo nan. Bayan sun zauna ne mama ta kawo musu ruwan gora mai sanyi da lemo cikin wanda mama ta aiko musu. Kafin ta zauna suka ƙara gaisawa da Abi. Suna haka mama ta fito daga ɗaki da yake ko da suka shigo tana sallah ne. Zama ta yi ita ma ta gaishe su kafin ta ce an gaishe ku da yawa. Tun da kuka sa ƙafa kuka fita shi kenan kuma sai yanzu da dare. Abba ya dariya ya ce ai maman yara yau zumuncin mijin naki ya yi. Mun je wurare da dama kafin daga baya muka tsaya wajen Hamisu ɗan gidan mai gari. Mama ta ce masha Allah ai haka ake so. Allah ya sa hakan ya ɗore. Duk suka amsa da amin. Kallon sa Abi ya ce ina sauran mutanen? Ina ce duk tare kuka zo. A jiya zuciya mama ta ce ba sa nan. Umman Nasma ta koma Abuja, amman yara kuma ta koma wajen Inna. Su Ma'azzam kuma tunda suka fita sallar magariba ne ba su dawo ba, kila su ma sun koma wajen Inna ne. Tunda ta ce Hajiya Ni'ima ta koma Abuja yake kallonta da tsimammen idanun shi, wanda sak su ne su Husna suka kwaso. Ran shi in ya yi dubu to ya ɓaci, wanda har ya rasa ma abin da zai ci. Cikin muryar shi da ta fara dishewa saboda ɓacin rai ya ce menene dalilinta na aikata hakan? Me ya faru? Ko kuwa son ranta ne kawai ya sa ta aikata hakan? Ya yi tambayar yana tsare mama da ido, nisawa ta yi kafin ta zayyane mishi duk abin da ya faru. Jinjina kai kawai ya cike da ɓacin rai, sam wannan ba dalili ne da zai sa ta aikata hakan ba. Kawai dai ta raina shi ne. Ta nuna wa kowa bai isa da ita ba to wallahi sai ya yi mugun saɓa mata. Sai ta yi da na sanin aikata abin da ta aikata daga ita har yaran nata kuwa. Na fa ya ci gaba da zazzaga masifa kamar zai ci babu sai da Hassan ya ba shi haƙuri. Sannan, amma ya ƙudurta sai ya koya wa Ni'ima hankali. Ya jima yana ajiyar zuciya kafin ya kuma duban mama ya ce, waɗannan yaran fa na ga ban gansu ba. Kallon rashin fahimta ta yi musu kafin ta ce, waɗanne yaran? Ya ce, Husna mana da Husna. Ai wallahi mu ma tun ɗazun muka neme su muka rasa lokacin da ake faɗan nan. A nan suke zaune amma ko da aka gama faɗan ba mu gansu ba ƙila suna wajen Inna. Cewar mama. Abba ya ce wani irin magana ce wannan? Ta ya ba ku san inda yara suke ba kuma ba za ku neme su ba? Ai ko Mu'azzam ne sai ku tura shi ya dubo su ko? Mama Hafsi ta ce ai tun da baka gan su ba suna can yaya bare yau sun yi laifi? Ai dole su gudu. Kallonta ya zai magana Abba ya riga shi ya ce kin ga maman biyu. Ɗauko mana farfesun kajin nan mu ci yunwa muke ji sosai. Hamisu ya so mu koma mu ci abinci amma muka ƙi don Allah ɗauko mana ko shi mu ci. Dan na ga alamar ba ku girka komai ba. Wani goron nishi mama ta kawo kafin ta ce ai wallahi Abban Husna yaran nan sun ɗauke kajin nan sun gudu da su bayan sun hana kajin nan dahuwa. Wallahi sun yi awa 3 a kan tukunya amma sam kajin nan ko zafi ba su yi ba bare su dahu. Kuma wannan faɗan ma na tabbatar da su ne suka haɗa shi don su samu damar guduwa da kajin. Na san yanzu haka suna wajen Inna kuma ka san ba wanda ya isa ya je ya ce su ba da kajin nan don Inna ba za ta bari ba. Wallahi tun ɗazun na rasa abin da zan yi gabaki ɗaya lamarin yaran nan ya fara tsorata ni wallahi. Shiru Abba ya yi don gaskiya ta mishi yawa. Shiru Abba ya yi don gaskiya abin ya mishi yawa ya ma kasa magana. Don sosai ya sa ran shiga kajin nan shi ya sa ma ya hana su su koma wajen Hamisu cin abinci. Mama ce ta dubi Mama Hafsi ta ce, wai Hafsi me kike nufi da cewa yaran nan su ne suka haddasa faɗan nan? Bayan kuma tun da aka fara ko motsawa daga inda suke ba su yi ba. Ɗazu ma na cikin faɗa hakan, yaya kenan. Ba za ki gane lamarin yaran nan ba ne. Abu suke yi kamar wasu aljanu ko masu sihiri. Cike da mamaki Abi ya dube ta ya ce ban gane ba Hafsi kamar ya aljanu ko sihiri. Abin ne sai na rasa ta inda zan fara ya. Sannan Inna ta hana a nema musu magani. Duk abin da suke yi ba ta yarda. Sai ta ce ana bin jikokinta da sharri. Ta ƙarasa maganar tana zubar da hawaye. Don Allah ya gani lamarin yaran yanzu har tsoro yake bata. Kallon Abba Abi ya ce, "Bros, ban gane abin da ke faruwa ba. Ka min bayani yadda zan fahimta." Duk abin da ke faruwa tun daga haihuwar su suna har kawo yau sai da Abba ya zayyana musu. Ai kuwa sun shiga rashin tashin hankali tare da ɗimbin mamaki. Kallon Abba Abi ya ce, "Insha Allah jibi za mu koma Abuja. Akwai wani ƙwararren malami kuma masani akan abin da ya shafi aljanu. Insha Allahu zan kai su wajen shi don na fi tunanin aljanu ne a tare da su. Ku kwantar da hankalinku, insha Allahu za a dace." Nan fa suka fara murna kamar mama ba kamar Mama Hafsi. A da kam har Abujar ya fita kanta. Amma yanzu ji take yi kamar ta janyo tafiyar gobe. A haka Abi ya musu sallama ya bar gidan yayin da mama ta ce ita kam a nan za ta kwana. Ya yi tafiyar shi. Haka kuwa aka yi. Bayan ya fita ne ya aiko musu da gasassun kaji manya-manya guda uku. Nan fa suka ci sai da suka bari. Yaya Mu'azzam da su Aliyu ma a nan suka ce za su kwana. Bayan kwana 3, tsaye suke a ƙofar gida sai sallama suke da mutanen unguwa cike da jimami. Ba ma kamar Abba da Inna, haka dai suna ji suna gani. Suka bar garin cike da kewar 'yan garin. Su suna na motar gaba tare da su Yaya Aliyu yayin da mota ɗaya Abba da Abi ne a gaba. Sai Mama da Mama Hafsi da kuma Ammi a baya. Abi ne ke jan motar. Ɗayar motar kuwa Yaya Mu'azzam da Yaya Aliyu a gaba sai Inna da Safiya da kuma Surayya. Da yake motar babba ce duk ta ɗauke su ba wata matsala. Daga nan suka ɗauki hanya. Wai Talatu, wane irin iskanci kike min ne haka? Tun jiya nake neman ki. Mu koma wajen bokan nan, kin san dai yau mai gidan zai dawo. Kuma in har ba mu yi wani abu ba wallahi komai zai iya faruwa. Kai ƙawata, kwantar da hankalinki. Yanzu haka ina ƙofar gidanku, gani nan shigowa, ke ba ma sai na shigo ba, kawai ki fito da mota mu wuce. Da sauri Umma ta janyo galanta ta ɗauki makullin mota ta fito daga gidan. Tafiyar 45 minutes suka yi sai ga su a wani ɗan ƙaramin ƙauye. Nan suka saki titin suka gangara suka hau hanyar ƙauye. Nan ma aƙalla sun share 10 minutes kafin suka kai inda mota ba ta shiga. Nan suka yi fakin suka fito daga motar. Wata siririyar hanya suka bi, ba su jima suna tafiya ba sai ga su a wani makeken fili wanda ba komai a cikin shi sai wata 'yar ƙaramar bukka. Nan suka ƙarasa, suna zuwa wajen sai da Talatu ta fara zuba kirari da wasu irin surutai da ita kaɗai ta san ma'anarsu. Ta jima tana wannan surutan kafin wani tartsatsin haske ya bayyana a gabansu. Hasken ya jima kafin ya disashe sai ga wani ɗan tsamarmarin tsoho ya bayyana, wanda kallo ɗaya za ka mashi ka ɗauka ko aljani ne ba mutum ba. Ɗan siriri ne da rashin tsawo wanda gabaki ɗaya tsawon shi bai wuce kamu 3 ba. Sai wani fallelen kai, kai ka ce faifai ne. Gashin kanshi fari ne fat wanda ya zubo har akan kafaɗun shi. Haka ma gemun shi fari ne fat wanda ƙiris ya rage ya taɓo cikin shi. Wani irin ihu ya wanda sai da wajen ya girgiza, cikin muryar shi marar daɗin amo ya fara magana yana cewa, "Sannun ku da zuwa la'anannun shegu 'ya'yan shaiɗanu, yau kuma da me kuka zo?" Jikinsu na rawa suka fara faɗi. "Godiya muke boka Hatsabibi uban hatsabibai Dodo Ramzul ya dafa maka ya kai wannan mashahurin boka. Taimaka mana muke so ka yi kamar yadda ka saba," cewar Talatu, don Umma ta gama tsorata da bokan. Talatu za ta ci gaba da magana ya ɗaga mata hannu ya ce, "An gaya mun komai." Nan ya shiga surkullensu na bokaye tare da wani irin yare wanda shi kaɗai ya san abin da yake cewa. Hannun shi ya ɗaga sama sai ga ƙullin magani guda biyu a hannun shi, babba da ƙarami. Miƙa musu magani yana ci gaba da wasu irin surutai. Da sauri Talatu ta ƙarasa za ta ɗauki magani amma kafin ta kai hannunta sai maganin ya ɓace. Ganin hakan ya sa ta gane cewa ba ita ake son ta karɓi maganin ba. Komawa ta da baya kafin ta yi wa Umma nuni akan ta je ta karɓi magani. Jikin Umma na rawa ta je ta ɗauki magani. Wata irin mahaukaciyar dariya bokan ya yi wanda sai da wuta ta ringa fita ta bakin shi kafin ya haɗe fuska ta mau ya ce, "Wannan ƙaramin maganin kuna komawa yanzu ki barbaɗa shi a bakin gate ɗinku. In dai ya tsallaka shi to duk abin da kika ce ba zai iya miki musu ba. Wanda da wannan damar ne za ki yi amfani ki dafa mishi abinci da wannan babban maganin ki ba shi ya ci. In dai ya ci abincin to ina tabbatar miki Da za ki mallaki zuciyar shi fiye da baya. Rashin cin abincin kuwa zai iya haifar da gagarumar matsala. Dan zai ɗauki aƙalla shekara kafin wani magani ya kuma tasiri a jikin shi. Sai ki kiyaye, ku tashi ku bani waje la'anannu. Ya magana cikin wata irin tsawa kafin kuma ya ɓace ɓat kamar bai taɓa wanzuwa a wajen ba. Ciro kuɗi masu yawa Umman ta yi ta ajiye a wajen, take kuɗin ya ɓace. Sanya maganin ta yi cikin jaka ta dubi Talatu ta ce, to fa yanzu in bai ci abincin ba ya zan yi kenan? A ce ba abin da zai kuma kama shi nan kusa. Kalanta Talatu ta yi a ɗage ta ce, to ke yanzu ƙyale shi za ki yi har ya ƙi cin abincin? To me amfanin wannan ƙaramin maganin da aka baki? Idan ya taimaka miki, ai dan ya taimaka miki ne, duk abin da aka ce ya yi zai yi kuma. Wata irin guguwa ce ta taso ta turrike wajen, aikuwa babu shiri suka ranta a nakare. Talatu na cewa, kin gani ko za ki caza mana bala'i da shegen surutunki. Wannan wajen ai ba wajen tsayuwa ba ne. Wannan wajen matattarar aljanu ne. Ita dai Umma ta ma kasa magana, jikinta sai rawa yake ga ta da ƙiba. Haka ta ringa gudu. Tana yi tana faɗuwa har inda suka je wajen da suka ajiye motarsu. Nan suka faɗa mota suka tashe ta a guje suka bar wajen. Sai da suka ga sun baro wajen ne sannan hankalinsu ya kwanta. Nan suka ci gaba da ƙulle-ƙullensu yayin da Talatu ke ƙara ba ta shawara akan yadda za ta yi wa su Inna in sun zo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.